Wani zai ce, "A wannan open book test kawai ake kenan ma shi a ƙasashen Turai din, zan iya karatun ba wahala." Ni na yi wannan karatun a Najeriya kuma na yi a ƙasan Turai, kuma na san yanayin yanda shi ma yake da sarƙaƙiya wannan tsari din. Gashi nan za a barka ka je library ka buɗe takarda ka yi komi, sannan ka rubuta wannan kasida din ko essay din, amma wani lokacin za ka ɗauki lokaci kafin ka iya rubutu mai ma'ana, domin shi wannan tsarin yana ƙara taimaka maka wajen gina ƙwarewanka da jajircewanka wajen tabbatar da cewa duk bayanan da kake bayanai ne wanda kake da ƙarfin fahimta da kaman tabbaci akan me kake rubutawa. Domin shi wannan tsarin da ake barin ka kawai ka zo ka yi rubutu fir ka yi bayani na abin da ya shafi ilimi da yake da alaka da abin da ka karanta, shine yana ba da dama a ka nuna ƙwarewanka da zurfin fahimta da ka gina akan abu. Amma kuma fa tsari ne wanda in dai har baka fahimta ba, to za ka tabbatar wa malami cewa lalle lalle baka fahimci me aka karantar da kai ba, domin za a baka kalma 1000 ne zuwa kusan kalma 3000 ko 4000, ta yadda za ka rinka nuna cewa kai fa kasurgumin mutum ne na rashin fahimta akan abin da aka koya maka. Don haka sai a san irin makin da za a baka wanda ke gwada cewa lalle lalle baka ci ba. Don haka in kai wasa sai ka ga kafin ka ankara sai ga an saka ka maimaita course. Ni dai ban taɓa maimaita course ba ko a karatun da na yi. Abin da ake karantar da ni, ina zuwa na je na rubuta kasida na kuma na gwada alamu na cewa lalle na fahimci abin da aka yi. Amma dai ina sanar da mutane cewa idan mutum bai fahimci abu da kyau bai je rinka rubutu kawai saboda an ce kalma dubu kaza ya rubuta shirme, to shi ma zai ga shirme a sakamakonsa.